So fa a rahoto da zafi-zafinsa, ƙasar Isra'ila ta yi watsi da tayin ƙudurin Amurka na zaman lafiya tsakanin Amurka da ƙasar Iran, inda ƙasar Amurka ta buƙaci Isra'ila ta janye dakarunta daga Lebanon, Syria da kuma Gaza. Sai dai ƙasar Isra'ila ta ayyana yin watsi da wannan tayi, inda ta bayyana cewa sansanonin soji da ta kafa a Syria, Lebanon da kuma Gaza ba za ta janye daga wannan wuri ba. A cikin wasu sabbin rahotannin da ke fito a halin yanzu, ministan tsaron ƙasar Isra'ila Israel Katz ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila ta yi watsi da tayin Amurka na cewa a janye dakarun Isra'ila daga iyakokin Lebanon, Syria da kuma Gaza, inda ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila tana da dama da kuma haƙƙin tabbatar da cewa ta jagoranci dukkan abin da zai kasance mata maslaha ga tsaron ƙasarta. A cikin sanarwar, Katz ya bayyana cewa Isra'ila za ta ci gaba da kasancewa a guraren da ta ayyana a matsayin yankunan tsaro, inda ta bayyana cewa domin kare al'ummar ƙasarta wajibi ne ƙasar ta ci gaba da zama a guraren da ta kama tun da farko, domin ta bayyana cewa yunkurin kariya da ƙungiyoyi masu hatsari a cikin waɗannan yankuna. A ɓangare guda dai, tuni ƙungiyar haɗakar ƙasashen tarayyar Turai, Faransa, Birtaniya, Germany sun amince da ƙudurin ɗagewa ƙasar Iran waɗansu takunkumai da suke kanta, tare da nuna amincewarsu 100% da sabon ƙudurin da aka gabatar domin tabbatar da zaman lafiya tsakanin Iran da Amurka. A cikin wani rahoton haɗin gwiwa wanda ƙasashen guda huɗu, Faransa, Germany, Italy da kuma Birtaniya suka fitar, sun bayyana cewa suna goyon bayan ƙudurin samun zaman lafiya da kuma rage tashin hankali wanda ƙasar Amurka za ta shiga ciki tsakaninta da ƙasar Iran, sannan suna shirye domin cire dukkanin takunkumin da aka wa ƙasar Iran don tabbatar da cewa an samu sasanci a wannan karo. A cikin sanarwar, ƙasashen sun kuma da matsayinsu cewa bai kamata ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Sannan sun ƙara da cewa suna kan bakansu domin hana yaɗuwar makamin nukiliya a sassan duniya. A Lebanon da Syria, jami'ai da dama na ci gaba da kira-kira akan a mutunta yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ta hanyar janye dukkanin dakarun ƙasashen waje daga Syria da kuma Lebanon domin tabbatar da cewa zaman lafiya ya ɗore a waɗannan ƙasashe. Sa'an nan a cikin yankunan Gaza, batun kasancewar dakarun Isra'ila na ci gaba da janyo tattaunawa mai faɗi a sassan duniya. Zuwa yanzu dai babu alamun da ke nuna cewa ɓangarorin za su mutunta wannan yarjejeniya cikin gaggawa. Abin tambayar dai a nan shine, ci gaba da kasancewar dakarun Isra'ila a cikin wannan ƙasashe zai haifar da ɗa mai ido domin zaman lafiyar da ake fata, ko dai akasin haka? Menene ra'ayinka? Shugaban ƙasar Amurka Trump cike da farin ciki ya fito ya gabatar da sabuwar wallafa a shafinsa na Truth Media X, inda ya bayyana cewa a halin yanzu manyan jiragen dakon man fetur shaƙe tab da man fetur sun fara wucewa ta hanyar ruwa na Strait of Hormuz domin isa sassan kasuwannin duniya, inda Trump ya fatan cewa nan gaba ba da jimawa ba farashin ɗanyen man fetur zai sauko warwas ƙasa kamar yadda dutse ke faɗowa. Trump ya ƙara da cewa a halin yanzu manyan jiragen dakon kaya suna amfani da wata hanya mai matuƙar tsaro wadda aka tabbatar da amincinta. Sai dai a nata ɓangaren, jim kaɗan bayan rahotannin ƙasar Trump, Iran ta wallafa sabbin rahotanni inda ta bayyana cewa ba za ta karɓi kuɗin ladan wucewa ta wannan hanya ba, ma'ana kuɗin dakon wucewa da kayayyaki na toll fees. Sai da maimakon haka, ƙasar ta bayyana cewa za ta karɓi wani adadin kuɗi domin kula da wannan hanya ta ruwa. Iran ta ƙara da cewa za ta karɓi wannan lada ne a matsayin ladan kula da wannan hanya ta ruwa, gurin kula da tsaronta da kuma gyaranta, kamar yadda aka shimfiɗa yarjejeniya tsakaninta da Amurka. Gwamnatin Iran ta bayyana cewa wannan bai kasance haraji ba, face dai wani lada na harkar kula da wannan hanya da kuma tsaronta, kamar yadda rahoton ya tabbatar. Sai dai da alama wannan sabuwar sanarwa da ƙasar Iran ta ƙara janyo ayar tambaya da cikin gidan ƙasar Amurka, inda aka jiyo mataimakin shugaban ƙasar Amurka J.D. Vance ya bayyana mamakinsa a fili, inda ya bayyana cewa mu a tsammaninmu mashigar Hormuz za ta kasance a buɗe ga dukkanin jiragen kasuwanci da dakon kayayyaki ba tare da sanya harajin kuɗin fito na wucewa da kayayyaki ba. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka Vance ya bayyana cewa mu a tsammaninmu alkawarin da aka cimma na wannan yarjejeniya ya kamata a ce kowane ɓangare tsakaninmu ya cika alkawarinsu, inda aka bayyana cewa babu magana haraji a gurin wucewa da kayayyaki ta mashigar Strait of Hormuz. A cewar Vance, ɗaya daga cikin abubuwan da ƙasar Amurka ke fatan gani shine cikakkiyar buɗewa ta hanyar wannan mashiga tare da barin jirage su wuce ba tare da wani haraji ko kuma wani abu mai nauyi ba. Mataimakin shugaban ya ƙara da cewa a nan gaba za a ga irin matakan da Tehran za ta ɗauka domin sauƙaƙa hanyoyin zirga-zirga don tabbatar da cewa ta cika alƙawarin ta ɗauka a cikin wannan yarjejeniya. Zuwa yanzu dai, rahoto ya tabbatar da cewa ƙasashe da dama a nahiyar tarayyar Turai Yankin Gabas ta Tsakiya da ragowar sassan duniya suna ci gaba da fatan alkhairi da sanya albarka akan ƙudurin da aka cimma na samun sassauci da kuma sasanci tsakanin Iran da Amurka, tare da fatan wannan sabon ƙuduri zai ɗore a nan gaba. Sai dai har zuwa yanzu akwai ragowar ɓangarorin da suke nuna shakku akan wannan yarjejeniya, inda suke kira da cewa a tabbatar da cewa an cika dukkanin waɗansu ƙudure-ƙudure wanda wannan yarjejeniya ta tanada. Abin tambayar dai a halin yanzu shine, kana ganin wannan yarjejeniya za ta haifar da zaman lafiya dawwamamme a yankin Gabas Tsakiya, ko akwai yiwuwar samun sabbin takaddama a nan gaba? Menene ra'ayinku?
Isra'ila da su Netanyahu suna ta kumfan baki yayin da suke kalaman banza ga Donald Trump cewa wannan deal inda ya signing da Iraniyawa ya favoring Iran ne, Amurka bata ribaci komai ba, kuma bata ribata ba. Kuma in ya ce sai ya ribaci wani abu kafin ya fita a yaƙin, to illan za ta ci gaba da masa yawa. Ya sani a wannan gaban ba maganar riba ba, ai ribarsa shine fita a yaƙin, ya ceto kansa daga wannan jarabawa da yake shirin fadawa. Ya taimaki kansa ne. Iraniyawa sai sun ga ƙarshen shi shine kuma Isra'ila idan kuka ɗauko analytically gaba ɗaya kuka yi sharhin wannan abubuwan da yake faruwa, ku karan kanku in ba ku janye ba, matsala da ku shiga insha Allah. Maganan gaskiya ne, maganan gaskiya ne. Iran sun fi ƙarfinku, sun fi ƙarfinku. Ku haƙura. Greater Israel da kuke so achieving ma, Iran ba ta ciki. Menene damuwan ku? Mai da Iran kuma ba za ta bari ku achieving ba, saboda za ku kawo mata Greater Israel ƙofar gidanta, kuma za ku dame ta, za ku dame ta. Mulkan duniya kuke so ku yi, mun sani. Ka gani, za a signing deal ɗin ranar Juma'a ga wannan watan da muke ciki. Yau yaushe ne da Allah? Yau, a'a, yau wani ran Monday ko kuma yau Monday, ranar Friday, ranar Friday da a signing deal ɗin na a Switzerland. Duk hankalin Isra'ila ya tashi, faɗe-faɗe na daban-daban, ka tsaya mutu a da su ban da su a wannan deal ɗin. Wa ni so nake a signing deal ɗin Amurka ta fita, su su ci gaba da rashin kunya da suke a wannan yankin, su ga ko ya da a zauna lafiya. Ku ce ba za a zauna lafiya ba saboda an rubuta muku a littafin ku da ku achieving Greater Israel, wai Annabi Ibrahim ya musu alkawarin duk wannan wuraren. Kai ka ji wani lissafi ba kamar wani muna tibin laka. Allah ya samu dace. Kuma mind you, Iran za ta ci gaba da karɓan toll fees a wannan toll gate da za su yi a Strait of Hormuz. Za su ci gaba da karɓan kuɗaɗe, yana daga cikin yarjejeniyar, yallaɓoi. Amma ba za su mallaki nuclear weapon ba, wanda kuma na san sun mallaka, amma ba za su taɓa fitowa su bayyana shi ba, tun da yana daga cikin agreement. Shi yasa mutane wa suke ce me yasa Iran ba za ta fito ta mallaki ta ce tana da nuclear, saboda irin wannan. Idan yau ta ce tana da nuclear weapon, blockade, sanction ɗin nan yana nan. Amma yanzu rashin announcing in ya sa yanzu za a buɗe mata wasu sanctions ɗinta, za ta muwar kuɗi, za a lifting sanctions, ɗan ƙasansa za su yi walwala, za su daɗa gina ƙarfin sojinsu. So ba ta da amfani masu announcing ɗinta, lokaci ma bai yi ba. Strait of Hormuz kawai da aka ba su mallakinta ya mafi wannan nuclear weapon ɗin amfani a wurinsu. Ka gane? Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Jama'a, baya ta haihu batun sulhun ƙasar Iran da ƙasar Amerika. Jama'a, an yi ɗinki ya tashi, wato an yanka ta tashi. Saboda ita ƙasar Isra'ila ta bakin wato Prime Minister ta Netanyahu ya tabbatar da cewa fa su ba su yadda da wannan sulhu da aka yi ba. Ba su yadda da sulhu ba, ba su yadda ba, saboda sulhun ba shine mafita ba, sannan za su tabbatar da cewa sun lalata wannan sulhu. Jama'a, duk girman kan Amurka da mutakabbirancin ta ta sako saboda jajircewa da gogewa da ɗaukar al'amari tukuru da ƙasar Iran ta yi. Ƙasar Iran ta nuna ma duniya cewa kai kowace ƙasa ma duniya za ta iya yin nasara akan azzalumi da zalunci. Wato wannan yaƙi ya nuna ma duniya ɗan cewa tabbas yanzu duniya ta karkata akalanta zuwa yaƙar zalunci, sannan zalunci baya ɗorewa, sannan koma wane ne zai iya yaƙar zalunci kuma ya nasara. An dai kai ƙarshe tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Duk da ana samun matsin lamba a ƙasar Iran, ana zanga-zanga, amma dai bai hana hukumomi suka yadda da cewa yanzu an kai ƙarshe ba, kuma suka amince da cewa za a rattaba hannu ba. To amma dai ina tabbatar muku da cewa yanzu ƙasar Yahudawa tana so ta tada wannan sulhu, saboda kowane lokaci ƙasar Yahudu ta kai hari jiya. Kun san na gaya muku ƙasar Iran ta ƙasar Yahudawa ta kai hari Labanin jiya, wanda ba dan an kai zuciya nesa ba da ba amma ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka ba. To amma ina tabbata muku ko yanzu za ku iya jin labarin cewa ƙasar wato Yahudawa, ƙasar mamaya, ta kai hari zuwa ƙasar Labanin. Za ku iya jin an ce ta kai hari Beirut ko kuma hari zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda wannan zai iya lalata wannan yarjejeniya da su suke tunƙaho, suke alfahari da ita da cewa wai sun kai ƙarshe tsakanin Iran da ƙasar Wato Amurka. Jama'a, ita ma Iran ta san fa wannan yarjejeniya da za a yi da su ba ban mafita bace, ba mafita bace, ba za ta haifa masu ɗa mai ido ba, saboda za a iya ƙara zuwa a yi mamaya. Za a yi bikin ruhe wato jagoran addinin Musulunci na Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, da aka kashe cikin azumi a ranar 4 ga wata zuwa ranar 8 ga wata za a fara wannan biki na binne shi. Ina ji ma ƙasar Iran tsoron abin da zai iya biyowa ba idan har ta saka jiki, ta saka kace, ta yadda da wannan tsakaita wuta. Ina jin tsoron kwantan bauna da ambush da abin da za a iya kitsa musu a wannan biki. Ko da a ce wannan yarjejeniya ta yi tsawon rai zuwa ranar 4 ga wata, to ina tabbatar maku a ranar 4 ga wata ba a san abin da zai biyo baya ba. Saboda haka ina tabbata muku cewa an yanka ta tashi, kuma wallahi sulhun nan ba zai yi ba. Ni a raina na tabbatar da cewa sulhun nan bai yi ba, kuma kun tabbatar da cewa sulhun nan bai yi ba. To amma a ganin ku, wannan sulhu kuna ganin zai yi tsawon rai ko yaya? Ni ba zan ci muku baki da albasa ba, amma dai ku bani ansa a comment section. Shin kuna ganin sulhun nan zai dore ko ba zai dore ba? Sannan idan kuna ganin zai dore, to in irin hanyoyi ne za a bi dore? Allah ya sa mu dace. Na gode. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
A wata fitarwa da mai magana da yawun bakin Abbas Araghchi ya ce Hormuz zai kasance a buɗe gabaki ɗayansu, kowa zai wuce na tsawon kwana 60. In bacin kwana 60 ta ƙare, to batun maganar da ake za su dinga karɓar kuɗi, toll fee, wanda su ake magana akan cewa su dinga caji ɗin gangan mai, an ce an shafa wannan babin. Amma an fito da wani tsari wanda Iran da Oman za su kasance su ne masu kula da Hormuz baki ɗayan shi, za su dinga kula da lafiyar shi, su dinga security, suna surveillance. To in suna irin wannan aikin, to zai kasance duk jirgin da zai dinga wucewa na ruwa nan gaba bacin kwana 60 ɗin nan, to akwai fees da za su dinga biya na wucewa. Ita Iran yanzu ta zama mai sharar titi. Duk wani jirgi da zai wuce na ruwa, in dai ta hanyar Hormuz zai wuce, to dole sai ya biya kuɗi. In zai shiga ya biya kuɗi, in zai fito zai biya kuɗi, saboda akwai service fee da za a dinga caji su, wanda ma'aikatan Iran ne da sojojin Oman za su dinga haɗa kai ana kula da Hormuz. Zai kasance abubuwa za su dinga wuce lami lafiya. Trump ya shawo hankalin Iran ne akan dan Allah kada su fara charges din wannan fee ɗin nan wanda zai yi mugun yawa. Kun gane? Wanda in Iran ta amince da aka zai nuna cewa har yanzu Amurka tana da ɗan ƙarfin ta, za ta ɗan iya juya wani ra'ayi na Iran. Ita kuma Iran sai ta ƙara fito da wani tsari daban, ta ce dole shi za a bi. Kuma Amurka haka ta haƙuri za ta karɓi wannan tsarin, wanda yanzu duk wanda zai wuce, to akwai charges fee, akwai fee da za ka dinga biya, kamar haraji ne za a ci, kamar haraji ne. Kana amfani da hanya kana wucewa, to za ka dinga biyan kuɗin haraji, kamar haka ne. Yanzu Iran za ta ƙara yin kuɗin da ba ma mu taɓa tunanin shi ba. Ga 300 billion dala da aka yi musu alƙawari za a ba su, ga 24 billion dollars, ga 10 billion dollars. Kai in ka ji kuɗaɗen da za su ringa shigo Iran yanzu, Allah ne kaɗai ya. Yanzu da Iran ta tabbatar mana da sulhuncin tsakaninsa da Amurka da Israel, bari in gaya muku dalilin da yasa Iran ita ce take da nasara a cikin kudure-kuduren da Amurka ta amince na Iran wanda aka dakatar da yaƙin nan gabaki ɗaya. Sun haɗa da Amurka za ta ba wa Iran dala biliyan 300. Ba iyaka kaɗai Amurka ba, har da sauran ƙasashen Laraba za su haɗa wannan kuɗin don a gina inda aka yi wa Iran barna. Amma fa Iran fa duk barna da ta yi a cikin Gabas da take da sojojin barikin sojojin Amurka na kusan dala biliyan 200, duk ya tafi a banza, ba abin da za ta biya kenan kwata-kwata. Kun ga wannan ma ita take da nasara. Kuma a ciki Amurka ta amince za ta saka wa Iran kusan dala biliyan 24 da kadarorinta da kuɗaɗe wanda aka riƙe mata tsawon sama da shekaru. Kuma a yanzu haka nake gaya muku, a cikin wani makudarin ma akwai kuma dala biliyan 10, wadda a yanzu haka ma already ma an ba su dala biliyan 3 daga ciki, kuma a ciki UAE ce ta biya. Kuma Amurka ta amince za ta ɗauki sojojinta ga baki ɗaya daga Gabas ta Tsakiya, ga baki ɗaya za ta ɗauki sojojinta, zai kasance ba ta da wani ma'adani ko wani mazauni a cikin Gabas ta Tsakiya. Ta amince da wannan ƙudurin. Kuma dangantakar Iran da sauran tallafin da take ba su Hamas, Hezbollah da Houthis, duk Amurka bata ta yarda cewa ba za ta shiga wannan tsakanin ba. An amince Iran ta ci gaba da tallafa musu. Kun gane? Ba a zo da wani sharaɗai cewa ba ta daina tallafa musu. Iran za ta ci gaba da tallafa musu. Sai kuma na shidan wanda ya fi ba Netanyahu haushi shine ballistic missile na Iran da take da shi, ma'ana makamai mai linzami wanda Iran take kirkira. Kun san shine kusan jigonta, shine tsaranta yanzu haka. Kuma a da a cikin ana maganganun cewa za a dakatar da Iran ta daina kirkirar makami mai linzami, to shi ma Amurka ta amince ba za ta takura Iran ta dakatar da hada makami mai linzami ba. Sai kuma bonus da aka kara musu, Amurka ta kara musu bonus cewa duk wani takunkumi da aka sa Iran daga sassan Turai, wanda haɗa Germany, France, Britain, ƙasashen Turai da dama, duk takunkumin da suka sa za su janye gabaki ɗaya. To dan Allah ku gaya mani, ta yaya za ka ce ba Iran ce ta yi nasara a wannan abin ba? Ita ce ta yi nasara. Duk wanda zai zo ce ma akasin haka, duk ƙarya ne. Ita ta yi nasara.
Yaƙin duk kuɗin da ta kashe za a biya ta. Kai, auren gata fa aka yi mata ba, na rantsi da girman Allah, auren gata aka yi mata. Mu je zuwa Iran. Ga Allah kuma kada ku manta fa, akwai link ɗina na Temu, ko da a ce ka taɓa buɗewa, za ka iya shiga kai ma kai join promo, ka zaɓi kaya ko na nawa kake so, za ka iya tura al'umma su ma duk su signing da naka referral link ɗin, ka shiga ka sauke Temu. In kana da shi already, ka danna link ɗin ka shige. Na ba ku lafiya, na gode.
Zanga-zanga ta ɓarke a Jamhuriyar Musulunci, dubban mutane sun fito bakin titi suna kira ga tsige Sayyid Abbas Araghchi. Sayyid Abbas Araghchi shine ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci wanda ya kasance zakakuri mai ilimin boko da addini, kuma wanda Imamu Khamenei tun a lokacin sai ya yadda da irin zakakurin sa kuma shugabancinsa. Sai dai mutanen Jamhuriyar Musulunci suna ganin cewa Abbas Araghchi kamar ya ji tsoro ko ya juya baya ko ya munafurce su akan tsarin da Imam Ali Khamenei ya ɗora su akai. Imamu Khamenei shine shugaban da ya shimfiɗa daular musulunci a Jamhuriyar Musulunci, kuma ya jagorance su cikin tsarika na addinin musulunci da ilimi da ci gaban rayuwa da ɓangaren ilimin kimiyya da fasaha, ƙarƙashin jagoranci da kuma tsarin da Imamu Khomeini ya bar masa. Sai dai kash, hararen da Amurka da Isra'il ta kai na zalunci ta kashe wannan bawan Allah, wanda al'ummar Jamhuriyar Musulunci sai ganin cewa in dai har ba a sheƙe Trump ko Netanyahu ba, to tabbas bai kamata a kawo ƙarshen yaƙi da Amurka da Isra'ila ba. Ta ɓangaren su Abbas Araghchi da mai magana da yawun majalisar dokokin Jamhuriyar Musulunci Muhammad Bakir Ghalibaf suna ganin cewa kawo ƙarshen wannan yaƙi a yanzu zai fi ba da maslaha, tunda sun nuna ƙarfin su kuma har tsorata da su. Dan haka ne ma suka yadda da wasu sharuɗa, kuma suka nuna cewa ba su yadda sharuɗa ba. Akwai sharuɗa da yawa wanda a farko farko an so a ce haɗa su, shine magana cewa dole su taƙaita makamansu masu linzami, wanda yanzu babu wannan maganar, an yarda cewa su iya mallakan makamansu masu linzami masu yawan gaske. Kuma maganar mashiga Hormuz, an amince cewa za su ci gaba da kula da shi, wanda a da babu wannan maganar. Kuma za a dawo musu da kuɗaɗen su da yawa da aka daskarar da su, sannan za a cire musu takunkume takunkume, kuma ta ƙara samun haɗin kai da manyan manyan ƙasashen duniya, ta yanda nan gaban an ce za a ƙara yaƙa su, za su ƙara samun ƙarfin da za su yi abin da ya fi na yanzu. Bangaren Trump yana ganin cewa kawo ƙarshen wannan yaƙi a yanzu shine mafitarsa, domin Amurkawa ba sa son a cigaba da wannan yaƙi. Amma ta ɓangaren Netanyahu, shi yana ganin cewa idan har aka daina wannan yaƙi, to tabbas za a ce ya kunyata idan duniya, domin ƙasashen Larabawa da yake wa muzure na masu jan ido suke jin tsoronsa, suke bashi kayayyaki, suke bashi kuɗaɗe, yake cin karansa baka, za su gano cewa ashe shi ma banza a banza ne. Da haka ne ma duk da ake neman kawo ƙarshen wannan yaƙi, za ku ji an ce yau ya kai mummunan hari Gaza, gobe ya kai mummunan hari Lebanon, duk wai dan ya ci gaba da tsoratar da Larabawa cewa har yanzu akwai ƙarfinsa. Sai dai amma bai isa ya kai hari Jamhuriyar Musulunci ba, domin duk lokacin da ya kai wannan harin, Jamhuriyar Musulunci tana iya kai harin da ya fi nashi muni kuma ta masa ɓarnar da ya fi nashi. Ci gaba da addu'a, Allah ya sa wannan sulhun da aka ɗauko ya zama alkhairi ga Jamhuriyar Musulunci, ga musulmin duniya baki ɗaya. Allah ya sa kar Trump ya juyo kan ƙasar mu Najeriya, shi ma ya zo ƙara ta'azzara mana rashin tsaro, ya haɗa mu rigima tsakanin abokan zaman Kiristoci wanda muke da a zaune da su lami lafiya, babu rigima ba gaba, ya so ya zo ya asasa mana bala'in da mu je mu gani ba. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan azalman duniya. Ya Allah, ka ba mu tsaro. Allah, ka taimake mu ƙasar mu Najeriya, ka sa mu wanye lafiya ka kare. Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya tabbatar da cewa an cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci, kuma an saka ranar 19 ga watan Jun a matsayin ranar da za a fara tattaunawa da kuma sa hannu akan wannan yarjejeniya ta kawo ƙarshen yaƙi gaba ɗaya. Idan ba ku manta ba, Jamhuriyar Musulunci ta saka ƙasar Lebanon a matsayin hadda ita za a dakatar da dukkan yaƙe-yaƙen da ake yi akan Hezbollah. Sai dai kash, ɗazun nan ƙasar Isra'ila ta kai wani mummunan hari birnin Beirut, inda ta hallaka fararen hula da dama, yayin da shugaban Amurka ya fito ya ce ba da yawansa Netanyahu ya kai wannan harin ba, kuma yana mai ja masa kunne cewa kada ya ƙara musu wannan gangancin, domin wannan abin da yake zai iya ɓata wannan zaman sulhu da ake so a yi. Netanyahu yana ta wannan ihun ne domin ya barazana da kuma burga ƙasashen Larabawa kar su gano irin kasawar da ya da kuita su da Jamhuriyar Musulunci ta yi. Jama'a, kowa ya san Trump yana mugun so a karar da wannan magana yaƙi a kawo ƙarshen sa, saboda maganar zaɓen da za a shiga na midterm a America. Trump din ya tabbatar da cewa an kawo ƙarshen yaƙi, kuma har yana ce duniya murna cewa za a buɗe mashiga Hormuz, kuma Jamhuriyar Musulunci ta yarda da cewa ba za ta mallaki makaman nukiliya ba. Sai dai kash, har yanzu ba a ga hukumomi ɓangaren IRGC ko ɓangaren gwamnatin Iran sun sanar da cewa wannan magana ta Trump da magana Prime Minister Pakistan gaskiya ba ce, cewa an kawo ƙarshen yaƙi ko kuma ba a kawo ba. Muna nan muna dako, muna bibiyar su a shafukan Sayyidi Abbas Araghchi da shafukan Muhammad Bakir Ghalibaf, mai magana da yawun majalisar Jamhuriyar Musulunci, ko kuma ta bakin kwamandoji na IRGC. Wannan yasa muke tantama cewa anya ko magana Trump ɗin nan gaskiya ce, ko kuma anya magana Prime Minister Pakistan gaskiya ce. Fatan mu a koda yaushe shine Jamhuriyar Musulunci ta nasara. Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara, Allah kuma ya ba Musulunci nasara, Allah ya taimaki dukkan wanda ake zalunta akan wanda ke zalunta sa, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. Jama'a, a ci barciya Jamhuriyar Musulunci addu'o'i.
Da zafi zafinta, labari mai zaƙi mai garɗi. Wannan labarin mai garɗi ne da zaƙi a haɗe. Wato ƙasar Saudiya ta samu waje, har ita take sa ma ƙasar Isra'ila doka.
Wato a yanzu ƙasar Saudiya ta fitar da doka akan cewa ta haramta ma 'yan ƙasar mamaya a saida musu da ƙasa a cikin Saudiya. In dai su za su sayi wani abu a cikin ƙasar su, an haramta, doka ce a sayar musu. Ashe wato kenan da ana saida musu kenan. Banda rashin basira da rashin tunani, kun san ba ku da makiya a duniya sama da wayannan, amma wai su kuke saida ma gidaje kusa da gidajen ku, kuke ba su guri a cikin ƙasar ku, wanda kuma kun san burin su shine su karɓe wannan ƙasar, amma har kuke saida musu da filaye. To haka muke so idan su ya ta buɗewa, kuma wannan ba kowa ne sa idan su ya buɗe ba, Jamhuriyar Musulunci ce ta ƙwato musu wannan 'yancin, dan inda a da ne ko tari ba za su iya ba. Wannan shi da zafi zafinta labarai ne guda uku masu ɗumi. China ta gargaɗi ƙasar Amurka, ta ce kada ta kuskura ta sa ma kamfanonin sojojinta takunkumi. Idan kuma ta yi kuskura ta yi wa ta aikata hakan, ita kuma China ta ce za ta ƙara haraji mai yawa sosai akan kamfanonin fasaha na Amurka, a yadda ta gaya mata kenan. Sai labari na biyu kuma, a yau ne wakilan Qatar suka ƙara sauka ƙasar Jamhuriyar Musulunci domin ci gaba da tattauna da kuma ƙara fahimtar juna akan yanayin da ake ciki, suna so su ƙara daidaita tsakaninsu. Sai labari kuma na uku, wato Jamhuriyar Musulunci ta ce ita fa ba za ta taɓa ba ma ƙasar mamaya uranium ɗinta ba kamar yadda Donald Trump yake so a yi. Amma ni da ku, tambayar anan shine, me yasa ake so ta kwashe ta ba mu ƙasar mamaya, ita kar ta bari a gurinta?
Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya ce Iran bai kamata ta karbi kuɗin jirgin mai ba na Strait of Hormuz. Duk wani jirgi ya wuce sai ta karbi kuɗi, bai kamata ta karba ba. Ya kamata kowane jirgi in ya zo wucewa ya wuce free ne ba tare da an karbi maritime service fees ba. Sannan kuma ya ce bai kamata Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, ya kamata a rusa uranium enriched 440 kilograms ɗin ƙasar Iran under supervision na International Atomic Energy Agency watchdog, wato Director General Michael Mariano Grossi. Ya yi wannan jawabin ne inda ya ce bai kamata ƙasan Iran ta sa maritime service fees ba. Ya ce saboda ƙasashen Turai sun yi haƙuri suna jira a gama finalizing ɗin framework na tattaunawa na sulhu tsakanin ƙasan America da ƙasan Iran, inda kusan 70 to 80% an gama amincewa, sauran bai wuce 30% zuwa 20% ba, za a yi finalizing din shi ranar Friday za a gama. Inda yanzu ƙasan Iran kuma ta tura wa masu tattaunawa cewa dole sai an sa kuɗin jirgi, wato kowane jirgi za a caje shi 2 million dollar, kuma za a biya shi a kuɗin ƙasan Iran. Inda shi Macron ya ce gaskiya bai yarda da wannan ba, kuma bai yarda da zancen nan da ake cewa wai Iran ne ta yi nasara a wannan yakin ba, ko kuma a wannan tattaunawan da ake yi Iran ne ta yi nasara. Ya ce abin da ya sani ce cewa dole sai an bude Strait of Hormuz saboda a samu rage, a samu sauƙin farashin mai a duniya. Sannan kuma ya ce sun haɗa gwiwa tsakanin France da United Kingdom saboda za su tura jiragen su Strait of Hormuz saboda a buɗe Strait of Hormuz. Za su tura jiragen ruwansu na yaƙi Strait of Hormuz saboda a buɗe shi, saboda suna jira, they are impatiently waiting a buɗe Strait of Hormuz. Sannan kuma suna kira da ƙasan Iran akan Iran ta yadda, you understand, a diluting din uranium enriched nata na 440 kilograms ɗinta, kuma dole International Atomic Agency Director Michael Rafael Grossi Mariano ya zo ya supervision din ranar da za a yi diluting da shi, kamar yadda aka yi diluting na ƙasan Libya a lokacin Gaddafi. Idan kuka tuna, a Gaddafi ya yadda ya amince International Atomic Energy Agency sun zo ƙasan shi sun ibi centrifuge uranium wanda yake cikin centrifuge, sun je sun yi diluting nashi, kuma an yi supervision, an gani, an yi inspection nashi, an gani, an rusa, sun tabbata kafin zo su ci amanan shi daga baya. Sai dai ko Iran ba Venezuela ba ne, Iran ba Libya ba ne, Iran ba Iraq ba ne, Iran Iran ne, sun bambanta da wayannan ƙasashen. Duk wani dabara na ƙasashen Turai da Amerika duk sun gane. Idan kuka sani cewa yau ne ake tunanin Donald Trump zai halarci taron G7 countries A ƙasan France, wanda ake yin ta a ƙasan France. A nan ne zai presenting wa G7 tattaunawa da suke yi, ko kuma ƙarshen sulhu nan da ake tsakanin ƙasan America da ƙasan Iran, wanda zai presenting yau, inda ya ce, "Congratulations to us." Ya ce, "We have made a deal with Islamic Revolutionary Guard countries, Iran, and congratulations to us. We expect Islamic Republic Guard Corps to open Strait of Hormuz completely without that is without pay." Ya yi maganan cewa ya ce sun yi making deal da ƙasan Iran, kuma yana taya kowa murna. Sannan kuma ya ce za su buɗe Strait of Hormuz ba tare da sun karɓi kuɗi ba. Sai dai yanzu kwatsam Iran sun tura nasu cewa dole za su ci gaba da karɓan kuɗi a Strait of Hormuz, ba wani jirgin da zai wuce ba tare da ba a karɓi kuɗin shi ba, wato za a karɓi kuɗin shi. To, me za ku ce dangane da maganar Macron cewa bai kamata ƙasan Iran su ringa karɓar maritime service fee ba, wato kuɗin jirgi na mai, sannan kuma bai kamata ƙasan Iran su mallaki makamin nukiliya ba, ya kamata a yi diluting America da shi under supervision na International Atomic Energy Agency watchdog, su inspecting kamar yadda suka yi na Libya, a rusa shi? Sai na ji ku a comment section. Khatam al-Anbiya, that is a command headquarter na ƙasan Iran, sun sanar cewa "We brings our enemy to their knees and they have no option than to accept defeat." Ya ce mun ba wa abokanan gabanmu kunya, kuma ba su da wani option, dole su accepting cewa sun yi losing yaƙi. Ya ce the great people of Iran, mutanen ƙasan Iran da kuma armed forces, sojojin ƙasan Revolutionary Guard of Iran, sun jajirce, sun nuna resilience da jajircewa wurin ba wa abokanan gaba kunya. Suka ce lalle sun yi ƙoƙari wurin ba da goyon baya wa shugabansu Mojtaba Khamenei wurin ƙoƙarin ba wa abokanan gaba kunya. Wato bari in bayanin wannan abu. Ana samun nasara ne wurin jajircewa, sannan kuma da kuma ana samun zaman lafiya ne wurin yaƙi. Idan misali lokacin da Amerika suka zo yaƙan ƙasan Iran, inda Iran sun ce suna son peace ne, suna son zaman lafiya ne, da zaran ka kira peace wa ƙasan Amerika, to ka yi losing ɗin yaƙi. Sai sun tabbatar cewa sun gama da kai, su rusa ka. Da sai sun gama da ƙasan Iran, su rusa wannan regime ɗin. Amma Iran da suka zo suka ce me? Iran suka gaya musu, suka ce, "We have been waiting for this moment for over 2 decades. We have been training for over 2 decades, and we have one message for American soldiers: come closer." Suka ce suna training ɗin wannan ranan, shekara 20 suke training ɗin wannan ranan, kuma suna da saƙo ne ƙwaya ɗaya wa sojojin ƙasar Amerika, shine su zo kusa. Ba su nuna tsoro ba, ba su nuna gazawa ba, ba su nuna cewa suna neman zaman lafiya ba. Sun ce tunda kuna neman fada, ku zo a gwabza fada. Kuma da aka gwabza fada, me ƙasan Amerika suka je nema? Ƙasan Amerika sun je, na farko shine regime collapse, su rusa wannan regime na Islamic Republic Guard Corps of Iran. Na biyu fa? Na biyu su ɗauke uranium enriched 440 kg ɗinsu, because main goals nasu shine kar ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya. Bayan sun collapsing ɗin regime ɗin, su rusa regime ɗin, sai su ɗibe uranium nasu kamar yadda suka yi wa Venezuela, you understand? Na uku kuma sai su mallaki mai ɗinsu, that is fetur nasu da gas nasu, sai su mallake shi, sai kuma su ɗora wanda suke so a ƙasan Iran kamar yadda suka yi wa Venezuela. Venezuela suna da uranium kuma suna so su mallaki makamin nukiliya a asirce, a ɓoye. So lokacin da suka zo za su yaƙi ƙasan Iran, akwai ƙasan Venezuela, akwai tactics da ƙasan Amerika suke amfani da shi, shine za su yi ƙoƙarin bribing ɗin sojojinku, manya-manyan top militaries nasu, kamar yadda suka yi da mai bin shugaban ƙasan Maduro, mai bin shi a baya, da kuma chief of army staff. Sun yi bribing nasu, sun musu alkawarin kuɗi mai yawa. Suka ce kuma inda suka ba da haɗin kai za su ba su wannan kuɗi. Ko ba su ba su kuɗin a lokacin ba, sun ba da haɗin kai, an je an Arresting ɗin shugaban ƙasansu, an tafi da shi America, an ɗaura musu shugaban da America suke so, wanda is answerable to America. Sannan mai ɗinsu ya koma mallakin ƙasan America, an ɗauke uranium ɗinsu an kai ƙasansu. Su wanda aka musu alkawarin kuɗin an yaudare su, ba su wannan kuɗin ba, sun ci amanan ƙasansu kuma an ba su kunya. Kun gani? Kuma ba su nuna inda sa sun jajirce za su yaƙi da Amerika, to da yanzu Amerika ma bata mallaki ƙasansu ba. So abin da Iran suka yi shine resilience, jajircewa da rashin tsoro. You understand? The only thing da za ka yi defeating opponent ɗinka shine idan baka nuna tsoro ba, ka nuna cewa za ka yi fighting ɗin shi, to zai nemi zaman lafiya. Abinda Amerika suka nema a yaƙi ba su samu ba, yanzu kuma Iran sun sami abin da suke so cikin sauƙi. Na farko, an yadda za a ba su asset, dukiyan ƙasan Iran, almost 300 billion. Qatar za ta bada dukiya, United Arab Emirates za ta bada. Just kawai a buɗe Strait of Hormuz. Ba yi maganar uranium enrich nuclear program nasu, har yanzu Iran ba su yadda an tattauna shi ba, kuma ba za a tattauna shi ba. Ina tabbatar muku ba za a tattauna ba. Kamar yadda ƙasashe guda huɗu, Italy, United Kingdom, France da Germany, suka nemi cewa idan ƙasan Iran sun yadda sun daina commitment na nuclear program, so sun yadda za su cire takunkumin da suke na siyan mai ɗinsu, za su cire takunkumi kuma za su yi hulɗa da su na kasuwanci. Iran ba za ta yadda ba. Iran babban goals nata and objectives nata, manufanta shine abin da take so ta cimma a rayuwanta, babban jimawa jimemmen abin da take so ta cimma a rayuwanta shine ta mallaki makamin nukiliya. Shine zai bata guarantee na independent, ba za a kai mata hari ba. Allah samu dace.